Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matan Uba kashi na 20. Gaba ɗaya tattara tare da mika mata daga ita har yaran yana ɗan hararsu tare da ƙunshe tasa dariyar yana zama. Faridan ya kallo wacce ke dariya kai ya kaɗa, ko ba komai ya ji daɗi da a dalilin shi take dariyar. Dukawa Sultana ta yi tare da juya ta magaryar a ta Farida tana dariya ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya suka zo suna juyewa tare da zama suna dariya. Cycle suka haɗa, don haka sai ta turo kwanon tsakiya don kowa ya iya samu ya sha. Murmushi ya yi tare da kai hannu zai ɗauka, ta ɗan janye tana murmushi. Kai ya langaɓe mata, don haka sai ta dawo da shi kowa ya fara sha, suna tara ƙwallon a gefe cikin kofi. Daddy, ka shuka mana bishiyar magarya a gidanmu, muna ci kullum akwai sweet. Dariya suka sa Manas har uncle ɗin Farida yana kaɗa kai. To abbana, kar ka ji komai, amma kamin nan ko taro min shi kar ya wuce Zazzau. Hular shi ya cire tare da bawa Amjad ya tare bayan Nas da ita suna dariya. Faridan ya kallo lokacin da take sanya wa Sultana a baki tana shirin cizonta. Cikin wasa ta yi saurin janye hannun tana yarfewa. Murmushi ya yi tare da kallon hannun yana mai jin wani abu na tsirga mishi bisa jini da ɓargon shi. Farida tabbas farin ciki ne a cikin gidan shi. Allah ya bashi kyauta dalilin wuya da ya ci da yaran shi a baya. Tabbas lokaci yayi da ya dace ya cike sauran gurbin da ya rage bai cike ba. A ɗan sace ya kallo ta cikin wani yanayi, ta yi mishi kyau sosai cikin atamfa mai riga da siket, ta sha ɗaurin Turai 'yar aduwa pink, don haka ta haska mishi ita tamkar Zara kusa da wata. Kai ya kaɗa tare da sake sanya hannu daidai ta kawo nata har hannun nasu na karo da na juna. Ya tsanya riko yana kallon ta cikin wani yanayi, da sauri ta kallo su Saifu, duk hankalinsu baya kansu, sai daga kai suke suna cilla magaryar tana fadawa bakinsu, su Sultana na musu dariya. Kiciniyar kwacewa ta fara, ya riƙe yatsun kam kamar zai cire su. Kan farga har ta tsugunna tare da kaiwa hannun nashi haƙori, tuni ya cika da sauri yana yarfewa. Yaƙe ta yi mishi tare da ‘yar harara tana sanya magaryar a baki. Kai ya jijjiga yana kallonta tare da kai wajen da ta ciza bakin shi yana dariyar zai kama ta ne. Fari ta yi da ido tare da limshe mishi ido tana murmushi. Magarya ya hullo mata guda ɗaya, don haka da sauri ta buɗe ido tare da ware su kan shi. Su sai fita kallo tare da ɗaga mishi gira. Da sauri ya ɗaga mata kafaɗa halamun ba shi ba ne. Kai ya sunkuyar yana ƙoƙarin ɗiba, ta hullo mishi ita ma ɗaya. Ɗagowa ya tare da shi ma ɗaga mata gira, don haka da sauri ta ɗaga kafaɗa ita ma halamun ba ita ba ce. Tsaye tai tana musu murmushi ta windo bayan ta ga komai, kila da yanzu ita ce tare da iyalan nan masu matuƙar ban sha'awa ba don zuciya da ta rinjaye ta ba. Hannu ta kai tare da goge hawayenta ta nufi cikin ɗakin da sallama. Tuni tamkar an yi ruwa an ɗauki haka kowa ya gimtse fuska suna ganin ta har uncle ɗin. Ƙasa ta yi da kai, tuni ta ji ta sake muzanta, kunya ta rufe ta, ta sani da ta ci amanar ‘yan uwantaka tsakaninta da Kabir tun ma kamun a tsallako ‘yan uwantakar da ko a musulunci babu kamar ta. Uwa ɗaya uba ɗaya ya wuce wasa, amma ta yi fatali da wannan ta musguna wa yaran ‘yar uwarta halaliya. Hawaye ta goge tare da sake kallo su, da me ta ƙari yanzu, ribar me ta ci bayan wannan? Kai ta girgiza don ta san babu, sai ma tsangwama da take samu a gidan miji, kawo a gum Umma da ‘yan uwanta. Yau kimanin shekaru 5 da wani abu, ba wanda yake jin kanta in har ta cire Umman Kabir. Tsaki Saifi yayi tare da ɗauke kai da hararar sauran yaran ma suka ɗauke kai daga kallonta har uncle ɗin kamar kullum in sun ganta a gidan in banda Farida da yau ɗaya ta ji tausayin Fatima ganin yadda take hawaye. Juyawa tai tare da fashewa da kuka, a kullum tsantsar tsanarta take gani gum Kabir da kuma iyalan shi, ga hararar da Umman Uzairu ke kwaɗa mata, a nan ta zube tare da fara magana cikin kuka. Umma, duk ɗan adam ajizi ne, abu sama da shekara 5 amma kullum babu sauƙi, duk da na nemi gafara amma an ƙi a yafe min, da wanne zan ji, da rayuwar ƙuncin gidan Kamal ko da tsanar dangina? Tashi Farida ta yi tare da fitowa duk suka bi ta da ido, barin wajen Umma ta yi tare da zirar buta ta shige bayan gida, don haka tuni Fatima.
Ta sake sanya kuka abin tausayi. Shiru ta yi tare da juyawa jin an dafa ta ta baya. Ido duk hawaye ya jajir, murmushi ta yi mata tare da kamo ta ta tashi tsaye. Dan Allah Farida, ki ba su haƙuri ko zan samu sauƙin wani abin. Ta yiwu in yaya Kabir da su sai suka haƙura, ƙila su Umma su gafarta min da siya Uzairu. Kuka ta sa tare da rufe fuska da hijab tana ci gaba da neman afuwa. Ɗaya bayan ɗaya suke zamewa suna bin bayan uncle ɗin zuwa ɓangaren su Abba. Da kallo Farida take bin su har suka fice, ba su ko waiwai Fatima ba da ke rizgar kuka. Falon Umma Faridan ta jata tana mai faɗin ta daina, ya isa haka. Insha Allah Anti Fatima za su yafe miki har su umman ma, kamun mu koma ki yi haƙuri ki bar kukan haka. Kallon Farida take tana murmushi hawaye na zuba. Na gode Farida, na gode. Murmushi tai tare da girgiza kai. Ba komai. Ki batta Farida, a rayuwa Fatima baki ga komai ba. Ba mugun hali ba ne juninki. Kwafa umman tai, yanzu kika fara gani. Sai yanzu ma na gane dalilin da yasa Allah ya hana ki haihuwa Fatima, dan ta yiwu su ma za su iya ɗibar wannan rashin imanin naki da kika girka. Kai Faridan ta girgiza da sauri tare da faɗin subhanallah, a'a Umma, karki ce haka dan Allah, gudun kar mu yi sabo. Hawaye umman ta goge tare da faɗin astaghfirullah, amma ni na san ko Halima ba za ta yafi Fatima inda za ta dawo. Zan yafe, za ta yafe Umma, dan an sha faɗin min cewa mai haƙuri ce, a yanzu ko yafiyarku shine nata Umma, dan Allah Umma abin nan ya wuce, matuƙa Anti Fatima ta yi nadama. Na sani da duk iya muguntar Anti Fatima bai kai ɗigo a na abin da su Tabawa suka girka ba. Na sani Umma, ke ma kin sani, amma da wace ta taɓa neman gafara? Shiru umman ta yi, don haka sai ta girgiza kai, na san babu. Dan tun da nake a duniya ban taɓa jin marasa imanin su Tabawa ba, ban taɓa ganin su ba, ba kuma na fatan na ga fuskar mugaye Umma, don na san munana ne za su iya bani tsoro. Murmushi umman ta yi, da sannu ta yi ta bata haƙuri. Fatima na yi tsakanin ɗa da uwa sai Allah, don haka kamun ta bar gidan Umma ta yafe. Ko da ta shiga ɓangaren Abba ba wanda ta yi ma magana har dare bayan an mayar da auren su Abba da Umma. Sosai suke a cikin farin ciki a yau. Da ganin wannan rana kar ma dai Kabir ya ji labari. Bakin nan ya ƙi rufuwa tamkar gonar auduga. Tashi Umma ta yi ta shige can kwal ɗaka jin tsiyar da Kabir ke mata wai an ɗaura yanzu ta zama amaryar Abba a karo na biyu. Dariya yaran suke mata, don haka sai fillancin ya motsa tare da tashi ta shige can ciki. Tara ya shigo har yaran sun fara bacci, ita kaɗai da Umma ke taɗin su jefi jefi. Murmushi yayi tare da faɗin mu je ko? Kai ta dukar tana mai kaɗawa, fita yayi yana ma umman sai da safe. Umma don Allah ki ƙara musu faɗa kamun na zo goben, Allah ba daɗi ne, don ko ba komai jinin su ce tunda halalin ummaman su ne. Kai Umma ta kaɗa, aikin san sefi ne matsalar, in dai ya ji kamar sauran masu jini. Can dama ni ba na son abin da ake ma yarinyar nan, amma babu mai sauraro na ne. Sultana me za ta bi ni ta yi bacci gobe da daru. Murmushi Umma ta yi mata, ai fa har ƙofa ta rakota tana mai shi mata albarka kamun ta koma. Kallon shi ta yi lokacin da ya kai hannu yana mai buɗe mata ƙofar. Ya yi wanka cikin ƙananan kaya kamar yadda ya fi so, sai ƙamshi yake. Murmushi ta yi tare da shiga. Dole kullum ta yi ta gani yana zama yaro, don ita a tashinta za ta iya ƙirga sau nawa ta ga abbansu da ƙananan kaya ya sa. Ajiyar zuciya ta yi tare da jingina da shakar sanyin esin mai haɗe da ƙamshin ankul. Tuni ta ji ta fara jin kasala kamar mai jin bacci. Kallo ta yi fuska ɗauke da murmushi. Ya aka yi ne Farida? Juyawa ta yi tana murmushi tare da ɗan girgiza kai halamun babu komai. Kai ya kaɗa tare da kallon hanya yana murmushi. Yau ina a farin ciki. Kallo shi ta ɗanyi tare da kaɗa kai, shi ma sai ya kaɗa kan tare da faɗin hala azumin magana kike. Murmushi ta tana girgiza kai. Ko bai ki huce ba? Habibti Farida. Kallo shi ta yi jin sunan har cikin ranta da mamaki. Kallon shi take, shin da gaske ita Habibti shi ce? Dan kallo ta yayi yana murmushi har haƙwaran shi na bayyana. Ko da ja, kai ta kautar tare da yin ƙasa da shi tana mamaki. Uncle ne kuwa? Sake ɗagowa ta tana kallon shi, har yanzu murmushi yake mata yana kallon hanya.
Juyowa ya har da kanne mata ido ɗaya, don haka da sauri ta ɗauke kai tare da kallon ɗayan ɓangaren tana murmushi. Kai ya kaɗa lokacin da yake yin kwana, hannunta ya kallo tare da kai nashi ya riƙo ɗaya tare da damƙe shi cikin nashi. Ido ta rintse da sauri tare da jin bugawar zuciyarta ya ƙaru. My fairy. Ya Rabbi, ido ta sake tamkewa, wai dama uncle haka yake? Ko dan yau yana jin farin ciki. Ido ta buɗe jin ya ɗan matse hannun tare da faɗin, mm. Zama ta gyara tare da faɗin, mm, ita ma. Kai ya kaɗa lokacin da yake ƙoƙarin yin fakin a gefen tafkeken wani gu ta baya. Kallo ta yana murmushi, zan samu rakiya? Ƙasa ta yi da kai, duk sai ta ji kunya ya fara sauko mata barin wannan kallon uncle ɗin na ƙasa-ƙasa. Fita suka yi tare da zagowa don nufar wajen da take ganin tsirarin mutane aksar, kamar daman an tanada domin masoya ne, ganan sai taɗin soyayya ake ana aika ice cream. Murmushi yayi tare da ɗan zuwa ya zunguri kafaɗarta da tashi kamar yadda ya ga suna yi da Aisha in suna son gulma. Kallo shi ta yi tare da kau da kai tana murmushin kunya. Allah ya uncle sai ka ce wani su Saifu da halamun wasa yake ji, don haka sai ya ƙara mata kunya. Tare suka fito riƙe da leda a hannun shi, ita ya bata robar pine ice. Babba ta riƙe sai musayar murmushi ake, gaskiya ta yarda da hasashen Umma. Uncle na santa duk da bai kai ga furtawa ba. Mota suka shiga, da sanni ya gyara fakin ɗin zuwa can gefen jama'a, gefen Royal Tree ta sha kwalliyar fitilu, sai walwali suke, kai ta dukar tana murmushi ganin yadda ya jingina a kujera yana kallonta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da karɓar na hannunta ya buɗe, you know. Tsamtai tana ɗan sauraron taɗin shi, na san irin wannan lokacin da ba wani haske sai na farin wata da ƙyalƙyali irin wannan. Kai ta ɗago tare da duban shi, Allah saka wa Abba da ya bata uncle a matsayin miji, ta gode Allah da ya bata alfaharinta da mafarkinta. Tana son uncle ta sani ba kaɗan ba, kai ta dukar tana murmushi, ina ma za su dawwama a haka, ta san ba za ta gaji da sauraron shi ba har gari ya waye. My fairy. Ido ta limshe tare da saita nutsuwarta, jin buguwar zuciyarta, a hankali ta juyo tare da buɗe ido bisa kan shi. Yau kalamanta sun tsaya tak wanda ya rasa dalili. Ice cream ya miƙo mata a cokali tare da rufar bakinta da shi. Kai ta kautar tana murmushi tare da kaɗa kai. Oh, come on. Juyowa ta sake yi don haka bai ƙasa a gwiwa ba, ya sake miƙa mata. Bakin ta buɗe mishi kaɗan, cike da so ya sa mata yana murmushi shi ma yana sha. Hannu ya kai tare da kunna wuta cikin baitin Wait for me a slow motion. Kallo shi ta ɗanyi, ba ta yi tunanin uncle na jin waƙa balle ma ta soyayya. Zama ya gyara tare da sake miƙa mata yana murmushin bin baitin cikin nutsuwa yana kallonta. Ido ta sa mishi, ga daɗin ice cream, ga daɗin waƙar uncle, ga kuma daɗin wajen da yanayin shi. A hankali lokaci ya fara ja, jama'a na watsewa sun lula a duniyar masoya. Ringing na wayar shi ne ya sa ta kau da kai tana murmushi. Kallon ta yi lokacin da ya ɗaga yana murmushi. Majnun, ina ka baro Lailan taka? Dariya ya kaɗan mai sauti yana mai nuno mata wayar, don haka tuni ta gane da Nasir yake. Ido ya sa mata yana ma Nasir dariya ganin yadda ta matso tana faɗin, Uncle, ka ce Laila. Kai ya kaɗa ganin yadda take zumuɗi, to a bamu Lailan aro Majnun. Dariya suka sa tare da miƙa mata ganin yadda take washe baki da sauri ta ce ƙawas. Daga can Lailan ta amsa da ba wani ƙawas na fishi. Kai ta karkatar tare da yin kalar tausayi. Kamar Lailan na kallonta, ayya ki haƙuri tawan tunda na zo wayanki a kashe fa. Daga can Laila ta ce, eh na rasa waya na, zan turo miki numban ta nan yanzu, yaushe zaki dawo? Uncle ta kallo wanda ya jingina yana kallon ta, baki ta turo tare da faɗin ba rana. Har suka gama ta bashi bai ɗauke ido a kanta ba, wayar ya kashe yana sake dubanta. Me ba rana? Baki ta cinno gaba tana ɗan gunguni, zama ya gyara tare da riƙo hannayenta duk biyun ya kira ta. Me kike so na yi a wuce gurin mu koma jibi? Shiru ta yi tare da juyar da fuska gefe. Kina so na kuwa Farida? A baza ta tambayar ta zo mata, don haka sai ta juya ta ƙura mishi ido kamar yadda ya yi mata, kai ta girgiza halamun a'a. Ido ya zaro tare da faɗin, me yasa? Baki ta cinno gefe tare da faɗin, saboda baka so na nima. Baki ta datse da sauri jin ta kwafsa tana ɗan rintse ido, murmushi yayi tare da sadda kai ƙasa, ganin lokaci ya ja 10 saura ya sa ya tada mota.
Har suka isa ƙofar gida, kanta a gefe, sai dai ta ɗan juyo in ta je na furzar da iska tare da sauke ajiyar zuciya in ya kallo ta. Kallo shi ta yi tare da faɗin, "Na gode, sai da safe." Murmushi ya yi tare da ɗauko ledar ya miƙa mata, hannu ta kai za ta karɓa, ya kautar yana murmushi, ido ta sa mishi, sai murmushi ya yi amma ya kasa ya ce, "Farida, ina son ki." Wannan ce babbar matsalar shi, kai ta juyo tana masifa ita kaɗai cikin zuciyarta. Ni ina ganin faɗin ana son mutum kamar ƙauyanci ne ma a faɗi, Farida. Juyowa da tsabar jin wani abu ya tokare mata maƙoshi don haushi. Kawai ta ce, ta sake ɗauke kai. Kin san dalili?" Shiru tai, sai dai ta girgiza kai halamun a'a, 'cause I love you is no how, when or from where. Don sometimes I can see myself when I am with you. Nakan ji wani yanayi haka nan like you know, amma ban ma dai san zancen ba, ki fahimta. Ido ta karkaɗa. To ko dai ya ɗauka da Halima yake ba Farida ba, mamaki ya hana ta magana, sai ido ta yadda ko ƙiftawa ba ta yi. Baki a sake, kai ya kaɗa mata yana murmushi har haƙoran shi na bayyana. Akwai wata rana da ba zan manta ba, ƙila ke kin manta. Da ƙarin bayani take kallon shi, don haka sai ya ce, "Na tuna miki?" Kai ta sunkuyar tana murmushi, don haka sai ya ajiyar zuciya tare da jingina. Ranar da kika zo ga abbanki kina kukan aure kike so, kar samarin su ƙare kin huta. Kin tuna? Gyale ta sa ta yi kirifce fuskarta don tunawa suna dariya wai ita kunya. Ajiyar zuciya ya tare da faɗin, a ranar na ji how I wish ni saurayi ne da na ce ni ina nan zan jira ki Farida, cause idan ina tunanin a ranar na haɗu da son Farida maybe domin daga wannan ranar nake tuna ki har na ta murmushi ni kaɗai. Tun tana iya jin shi tana murmushi fuska rufe da gyale har ta fara hawaye don daɗi wanda ya kai ta da soma shekar kuka kaɗan kamar ana busar sarewa. Shiru yayi tare da daina murmushi, ya matso tare da yaye gyalen wanda ta sa ta rufe fuskar da shi. "Farida." A ɗan rikice ya kira ta ganin kukan gaske take, yana faɗin akan maganar da yake ne ba ta so. Kai ta girgiza. "Ok, ni ne ba kya so?" Kai nan ma ta sake girgizawa tana kallon fuskar shi, kai da ganin kukan kasan na shagwaba ne da jin daɗi. Ok, to me yasa kike kuka?" Baki ta ɗaye tana taɓe bakin, hawaye na zuba. Ba na so fa, ka daina ba faɗa ne uncle. Baki buɗe ya ce, "Me ɗin ne baki so na daina faɗi?" Baki ta sake ɓarewa tare da faɗin, "Kana so na uncle, ka ci gaba nake so." Tsayi yana duban ta ganin yadda take taɓe bakin. Dariya ya fashe mata da shi har da ƙyaƙyatawa. Kukan ta daina tare da zuba mishi ido tana kallo ganin yadda yake dariyar yana sake goge mata fuska. Kan ya zata har ta sau mishi cizo don haushi. Hannu ya hau yarfawa yana faɗin, "Ok, I am sorry." Jawo ta yi tare da mata da baibayi. A tare suka sau ajiyar zuciya yana mai sake jaddada mata ƙaunar shi. Kai ba ka ce Uncle Kabir ba ne, ba don sun so ba suka rabe, sai don yadda dare ya shigo. Tana shiga ɗaki Aisha tana waya, da sauri ta haye gadon tare da ƙwalla ihu tana tsalle bisa gadon. Da sauri Aishan ta kashe wayar tana faɗin, "Are you crazy?" Baki ta toshe da sauri tare da tare da zama ganin Abba da Umma na turereniyar shigowa jin ihun da ta yi. "Kuna da hankali kuwa?" Da sauri ta nuna Aisha, "Ita ce Umma." Ido Aishan ta zaro, "Ƙarya take wallahi Umma, ita ce." Kai Abba ya girgiza tare da juyawa yana faɗin, "Allah ya nuna ranar da zaki girma Farida." Washe gari tun tashin su ta karo da text message nashi mai tsuma rai, don haka ko da ta yi wanka sai ta samu kanta da tsayawa kyali a gaban madubi duk da sai an jima za ta fita. Aisha ga lala Aishan ke kallonta, "Na yi kyau don Allah?" Daga sama har ƙasa ta kallo ta, sai washe baki take, don haka sai ta girgiza kai tare da taɓe baki. "Ban san yaushe har kika ba da gari ba Farida. Me ya faɗa miki da har ya siye imaninki daga fita jiya?" Ido ta limshe tare da faɗin, "So." Baki sake Aishan ke kallon ta, "So." Ido ta buɗe tare da jijjiga mata kai. Ta zo ta zauna. "Ban isa ƙaryata san da uncle jiya ya gwada min ba Aisha. Uncle ƙarshe ne, ban ma san na yafe ba." Kai ta kaɗa tare da faɗin, "I see." Murmushi Faridan tai, "Ba za ki gane ba, abu ɗaya na sani, ina matuƙar bala'in son uncle Aisha."
Ido ta rintse da ƙarfi tana murmushi tare da damƙe hannu a ƙirji. Ya ilahi, walla I love him, I really love him, Aisha. Baki sake da mamaki take kallonta, don haka jin shiru yasa ta buɗe ido. Ops. Iska ta furzar tare da Farida ido tana faɗin, ya Allah, me kuma? Kai ta girgiza tana kallonta. Farida, yaushe kika san so? Baki ta cinno tare da tashi ta koma gaban miro tana faɗin, uncle ya koya min. Kai Aishan ta hau kaɗawa, I see. Mun fa zama 'yan kallo Lami a gidan nan. Tun bayan tonon asirin nan malam ya juya mana baya, ko ɓangaren shi ya sanya sharaɗin kar mu je sai ya neme mu. Tsaki Lami ta yi, ke wannan nema a gabanki. Kai ta jijjiga, har kullum baki da hankali ta bawa, wato ba ma ta auren da kike ba, sai ta wani abu can. Shin ba kya tunanin irin daular da Kabir yake ciki a yanzu ga dawowar Rukayya? Shin ba za ki yi tunanin ta yadda mu ma za mu kwashe rabonmu ba tun da gaba ɗaya sun sallama lamuranmu? Tsam ta yi, kuma fa haka ne Lami, yanzu ya zami don tun bayan mutuwar mai yankan wuƙa muka rasa na ƙwarai, sai kuɗinmu da ake ci, ga jarabar mazajen yaran nan har nakan rasa abin yi. Shiru Lami ta yi, ga dabara. Da sauri ta bawan ta gyara zama tana washe baki. Mu je muna kuka wajen malam ɗin, in har ya yafe to zai iya tausar Kabir ɗin, har mu ma ya samu yana yaga mana rabonmu. Baki ta yage, duk ya ɓaci da jangoro. Kai Lami akwai ƙwaƙwalwa kyanta, yanzu mu je tun da tarar ta yi, ai ya tashi a bacci kamun Kabirin ya zo mu kasa. Kai ta kaɗa tare da yayi margyale suka fice zuwa kewayen Abba mai gate wanda aka sanya katanga a tsakaninsu, ya zamo su suna a tsohon gida. Kari yake a falo, kari yake a falo. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jiraye mu a zuwan shiri na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.